To fa, da zafi zafinta. A jiya ne 11 ga watan Nuwamba wata kakkausar muhawara ta ɓarke tsakanin ministan Abuja wato Wike da kuma jami'in soja a yayin da yake bakin aiki. To kamar da rahoto ya fito, abin ya faru ne yayin da wannan soja yake bakin aiki, suna gadin wani fili wanda aka kewaye. Shi kuma ministan na Abuja ya taho tare da tawagarsa, a inda ya zo da buƙatar ya shiga wannan fili. Wannan soja kuma ya ce ba zai ba su dama ya shiga ba domin iya bakin aikinsa. Shi kuma Wike, ministan na Abuja, ya matsa akan cewa sai ya shiga. A nan ne muhawara ta ɓarke tsakaninsu, har ministan Abuja wato Wike yake zazzagin wannan soja, yake faɗa masa baƙaƙen maganganu, a inda wannan sojan haiki mai da martani cewa shi a bakin aiki yake, kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma shi aikin da yake iya wakiltar shugaban ƙasa ko ofishin shugaban ƙasa ne. A yayin da haka ministan Wike, to a ƙarshe dai aka dai ministan Abuja wato Wike ya tafi ba tare da ya shiga wannan fili ba. To kuma yau ne kuma aka ga wani hafsocin tsaro, wato tsohon jirar na ƙasa wato Buratai, ya ce ya kamata wannan ministan Abuja ya fito ya ba wa ofishin shugaban ƙasa haƙuri, kuma ya ba wa rundunar sojojin ƙasa haƙuri, domin abin da ya ci mutuncin tsaro kuma ya ci mutuncin doka a Najeriya. Ba ma iya Buratai ba, duka wasu masu hannu da shuni a Najeriya ko kuma wasu shugabanni a Najeriya masu mutunci sun nemi da tabbas ya fito ya ba wa ofishin shugaban ƙasa haƙuri, kuma ya ba wa rundunar sojin Najeriya haƙuri, don abin da ya yi ya ci mutuncin sojojin Najeriya, kuma cin mutuncin sojojin Najeriya cin mutuncin Najeriya ne kai tsaye, kuma cin mutunci ne da shugaban ƙasar Najeriya. To wannan shine me ra'ayinku? Allah ya samu dace.